A mai girma SA, masu girma DGs da sauran daraktoci, muna yin barka da zuwa wannan gida mai albarka. Kamar yadda kuka sani, sati 2 da ya gabata mai daraja gwamna ya zo gaban wannan gida mai albarka, ya gabatar da kundin kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wanda ya buƙaci ku al'adarci wannan gida. Idan aka kawo wannan kundin kasafin a wannan lokacin, za a yi mishi karatu na ɗaya, karatu na biyu, don sai a yi referring ɗin shi to the relevant committee for scrutiny, wanda shine aka zo a gaban wannan kwamiti. Za ku yi bayanin kuɗin da aka ba ku wancan shekarar, ya kuka kashe su, sannan a yi bayanin kuɗin da kuma aka ba ku a wannan shekarar, me za ku yi da su. To shine wasu wato asalin a budget defense ɗin. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya. Kamar yadda kuka sani, doka ce wanda kowane shugaba da yake jagorantar ma'aikata ta sai ya bayyana gaban majalisar dokoki domin kariyar kasafin kuɗi, wanda mai daraja gwamna ba wakili ya turo ba, da kai ne ya zo. Haka idan shugaban kasa shi ma zai kai budget, ba wakili yake tura ba, da kai ne yake zuwa. Saboda haka doka ne wanda kowa sai ya zo da kanshi a gaban majalisa domin kariyar kasafin kuɗin shi. A budget ɗin da ake yi bana ba irin budget ɗin da kuka sani ba ne kowace shekara. Budget ɗin da ake yi bana ko ba nan ba a yi. Budget ɗin da ake yi bana shi ake ce ma IPSAS Standard Compliance Budget, wanda akwai financial regulations wanda sai an yi adhering to them, wanda idan aka samu matsala aka kashe kuɗin da ba a sa cikin wannan budget ɗin ba, a ƙarshen lokaci ko da kana ganin kila kana cikin wata dama, to sai damar ta kuce, za ka ga an bi ka, an bi diddigin ka, a gano cewa ka taɓa kashe kuɗi waɗanda ba su cikin dokar da aka yi a wannan gida ta kundin kasafin kuɗi. To a daidai wannan lokacin za a yanke maka hukuncin shekara 21 gidan yari a cikin tsarin kundin a constitution, wanda yake a section 181 subsection nawa ne? Section 181, wanda wannan ne za a yanke maka 21 years in prison. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya sa kada mu yi irin wannan abun, mu kashe kuɗi wanda ba su cikin budget.
Kamar yadda kake gani, alhamdulillahi, kusan yabawa zan yi ga shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara da kuma ita majalisar dokoki da kuma wannan kwamiti wanda shi Honorable Bosco da sauran jami'an majalisa suke jagoranta, ganin shinhiɗa adalci da yadda suke ta da jagorancin wannan aiki. Kusan dukkanin abin da ya kamata na shinhiɗa adalci, kamar da nake cewa, idan ka zo da kasafi sai an tsaya an tantance inda yake da kuskure, haƙƙin ka ne an ka danne, to sai sun tsaye sun ƙwato ma wannan haƙƙi naka, sun ga an yi including wannan a figure ɗin taka wadda bata yi reflecting ba. Inda kuma kai kake da kuskure, za su gaya ma kuskuren ka kuma su gaya maka ka je ka gyara. To wannan shine adalci. To ni gaskiya ba abin da zan ce musu illa da suke da gudanar da wannan aiki, kusan shine jagoranci kuma shine ta yadda al'umma. Kamar na ce, tsarin gwamnatin da tsarin majalisa, in ka kula, kusan zo da zo suke ta wurin kwatanta adalci ga al'umma wannan jiha da ma'aikatan wannan jiha. Domin tsarin kasafin kuɗi shine tsarin ta yadda ma'aikatan gwamnati da ta yadda al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya wanda ma ba su aikin gwamnati. So idan tsarin kasafin kuɗi ya kasance ya gyaru, to al'ummar jihar Zamfara za ta gyaru, tsarin ayyukan da gwamnati ke son ta musu zai gyaru. So gaskiya kusan wannan kenan.
To ko waɗanne muhimman tsare-tsare ko kuma ayyuka kuke da su a cikin kasafin naku?
To kamar yadda kake gani, ita kacokan wannan directorate, in ka lura, tana da muhimman abubuwa waɗanda musamman tsare-tsaren da gwamnati ke na kyautata ma al'ummar jihar Zamfara, musamman lokacin azumi, watan Ramadan, wanda wata ne mai albarka, wata ne na rahama, wanda za ka yawan ganin abinci da dabbobi da mi suna yawo. Wannan directorate ita take wannan aiki. Sannan in ka kula sha'anin a kusan akwai mace-mace, magabata sukan mutu, malamai, har common man wanda yake ya kamata gwamnati ta taimaka ma iyalansu wanda ba marayu ba ne, independent, wanda uwa suna da uwaye, uwaye sun mutu. So dai za ka ga mai daraja gwamna ya ba da miliyon kuɗi ko abinci ko wani. Wannan directorate ita take kula da dukkanin ire-iren waɗannan abubuwa. Da sauran ita kanta gidan gwamnati da sauran hidima da baƙi da ake yi na waje da na cikin gida, za ka ga wannan director sha'anin kula da baƙi, kyautata musu, ciyar da su, ba su wurin kwana, duk wannan director tana kula da ire-iren waɗannan ayyuka.
To duka waɗannan tsare-tsare da kuma ayyuka da ita wannan hukuma taku za ta aiwatar, ko kamar nawa aka ware muku?
Bana, kamar yadda kuke gani, wannan ma'aikata tana neman sama ga naira biliyan 1 da wasu miliyan ɗaruruwa, wanda yake majalisar dokoki bisa ga adalcinta za ta tsaya ta duba. Kamar da muka za ka ga akwai kurakurai, akwai gyara.
So idan aka haɗa kurakuran da gyara, muna tsammanin in Allah ya so da bana wannan ma'aikata za ta samu albarkar kuɗi na kusan naira biliyan 1 da wasu miliyan ɗaruruwa, insha Allah.